Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sanin barkanci da kwanciyar sabon shirin. Banda masaniya kan shari'ar Murja Kunya, Sheikh Aminu Daurawa bai yi murabus ba, yana nan daram dam. Wannan satin ne kafar sadarwa ta zamani ta karaɗe da maganar shari'ar Murja Kunya da ƙungiyar Hisba kan irin maganin da take aikatawa tare da kirarin ita magajiya ce, wato uwar karuwai. Sai dai ko da Hisba ta danƙe ta, ta gurfanar da gaban kotu, alƙali ya aike ta gidan gyaran hali kafin a ci gaba da sauraron shari'ar tata, inda a ranar kuma aka ji labarin Murja Kunya ta shiga irkan yanci, duk da alƙali ne ya aike da ita gidan gyaran halin domin ajiyarta. Tuni mutane suka cika da faɗar maganganu kan Murja ta tsere daga gidan gyaran hali. Amma SC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa bai yi ƙasa a gwiwa ba. Ya fito ya bayyana cewar Murja ba za ta iya guduwa daga gidan gyaran halin ba, domin duk mutumin da ya yi ƙoƙarin haura katangar, dokar harbi ne zai biyo baya, kuma ba za ta iya wucewa ta ƙofofin firsin ɗin ba. A cewarsa sun samu takardar sakinta ne daga sama, kamar da takardar kawo ta gidan gyaran halin ta zo musu, duk da bai bayyana wadda ya sa aka sake ta ba. Sai dai ko da mutane suka yi arba da wannan zancen, sun cika da mamaki tare da zargin gwamnatin Abba Kabir Yusuf da hannu wajen sakinta. Inda yanzu kuma muka sami wallafa da BBC Hausa ta yi ta bakin mai magana da yawun gwamnan Abba Kabir Yusuf, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya faɗa BBC cewa a yanzu haka gwamnan yana hutu, saboda haka bai da masaniya akan saki ko shari'ar 'yar TikTok Murja. Haka zalika a safiyar yau kuma muka sami labarin bayan sakin Murja, shi ma shugaban hukumar Hizba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Daurawa, ya murabus, duk da cewar ba a samu wani cikakken bayani daga kafa mai tushe ba, amma mun sami wani bidiyo da ke bayyana malam nan akan ƙudurinsa na gyaran ɓata garin jihar Kano. A yayin da Hisba ke ci gaba da aikin lada, wannan matashiyar mai suna Ralar Muhammad, wadda ta yi kirarin kowa zai aure ta, ita ma sai ya barta ta auri wadda take so. Ta fito ta koka kan abin da ta yi, tare da neman afuwar al'ummar musulmin duniya bisa maganganun da ba su dace da ta yi ba.
Assalamu alaikum masoyana maza da mata, ina muku fatan alkhairi. Sunana Ramlat Boti kamar yadda kuka fi sani. Abin da ya faru da ni gaskiya ba zan so wata 'yar uwata ya kasance da ita ba. Sannan kuma ina ba wa al'umma Annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri akan abin da na yi bisa kuskure ne kuma ƙuruciya ne. Insha Allahu ba zan kuma haka ba, kuma ina neman yafiya ga al'umma albarkar Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina neman a gafarta mu, insha Allahu ba zan ƙara makamancin haka ba. Ina godiya sosai.
Ita dai duniyar nan kafin zuwan mu an yi mutane da dama da suka shuɗe. Ina su Fir'auna da Hamana duk sun shuɗe. Kamar da suka shuɗe, haka duk wani mai shirin saɓon Allah zai shuɗe. Sai dai mu ce Allah ƙara kare mana imanin mu, amin.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.